Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wata Mace. Wanda marubuciya Sana S. Matazu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwa muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sai da ya tabbatar da cikinsa ya ɗauka sosai sannan ya miƙe ya ɗauro alwala, ya hau abin sallah. Ya jima yana kai wa Ubangiji kukansa, daga bisani ya shirin kwanciya. Juyi ɗaya biyu ya kai hannu sashin da ya kamata a ce a nan take, amma wayam babu alamunta. Ya san za a rina, abu ne da bai kamata a ce ya yi mamaki ba, amma kuma ya zai iya da yanayinsa. Shi kam ko karen hauka ne ya cije shi ba zai kai kansa ɗakinta ba domin ya san ƙamshin mutuwa zai shaƙo. Rantse idanu yana jin wani irin abu a ƙasan zuciyarsa, a haka bacci ya awon gaba da shi. Yaya Amina, ki zauna mana. In zauna Labi? Ai ban ga wajen zama a nan ba. Zuwa na yi in duba Ummi don jiya tare aka kai su kemis da Nazir ɗina. Ta faɗa tana ajiye mazaunanta kan kujerar da ta fi aminta da ita. Sai dai zumbur ta miƙe sakamakon zama kan male-malen fitsari har da ɗigon kashi. Kallonta take da zallar mamakin halayyarta, ji take kamar ta shaƙe ta ta mutu kowa ya huta da baƙin cikinta. Dariya take tana ƙarawa cike da nishaɗi. Wallahi Yaya Amina ba ta jin daɗi amma da sauƙi. Ina baban nata? Ta faɗa tana nufar hanyar ɗakinsa domin ta san a nan ne za ta samu sa'ida. Sai dai bata ƙarasa ba saboda abin da kunnuwanta suka jiyo mata. Rabona da shi tun jiya da na hora shi da tsayuwar awowi a waje. Mamaki ya daskar da ita, bata bari ta ci gaba ba ta tanka. Labiba, wai yaushe za ki sauya ne? Sai ranar da ɗan uwanki ya sauya kashin awaki. Wato ni gandun laifi ko? Ai wallahi na so karnukan jiya sun manna masa hauka. Banda wulaƙancin ɗa namiji, awa nawa ina jiransa. Daga siyo maganin Ummi mutum ya shuri awa 2.5. Amma dai Labiba ba ki da mutunci. Kin tambayi dalilin jinkirinsa ne? Saboda kin samu mutum lako-lako sai ki dinga zuba wulaƙanci son ranki. Kina sane fa da yadda 'yan kwanakin nan ake fama da wannan zazzaɓin na maja. To tabbas jiya a gun magani ya ja lokaci saboda baban Nazir ya je kai Nazir allura, tare suka dawo, shi ya sauke su a gida a mashin ɗinsa. Turo baki ta yi kamar shantu, ya dai sauke su ya tafi da hidimarsa. Ai wallahi tun da Baba ɗan Galadima ya bani goyon bayan rufe ƙofa idan ya wuce ƙarfe 9, wallahi ya dinga kwasar takaici kenan. Ni da gidana ba zan ɗauki tijarar ɗa namiji ba. Na ga alama idan na biye ku wahala zan sha. Kawai ku koma sai ku ce, ku kawai komai sai ku ce mutum ya yi haƙuri, wata rana kuwa sai dai a riski gawar mutum, haƙurin ya kashe shi. Galala take duban ta, yaro da wayo. Tabbas ta yi nisa ba ta jin kira. Sai dai addu'a. Duk yadda ake faɗar hauka da gaɓancin Labiba, ba ta kawo ya kai haka ba, tabbas ta ƙara sallama mata da halayyarta. Da gudu ta shigo ɗakin tana shashsheƙar dariya. Faɗawa ta kan kujerar da mahaifiyarta take kai. Ummi, kin ga Yaya Shukura za ta doke ni ko? Ta furta tana ɓuya a bayan mahaifiyar tasu. Gyara zaman gilashin idanunta ta yi tana murmushi. Wasila, ba kya jin magana ko? Wai Shukura ba ta girme ki ba, amma kin mayar da ita abokiyar wasanki. Haka za ku tafi Sokoton ku je kuna ta saka yaya magana ko? Da hanzari ta sako ƙasa ta tanƙwashe ƙafafu tare da zuba dukkan hannayenta a fuskarta. Ta maraice fuska kamar wata mai neman taimako tare da kama kunnuwanta duka biyun. Na tuba Ummi, ki min rai. Don kina iya cewa ba za a je da ni ba. Kada a je a dinga sa miki wannan farin tsohon naki magana. Duka ta kai mata ta kauce tana dariya da buga ƙafa. Daidai shigowar mahaifinsu ta tafi da gudu ta ɗane shi. Har lokacin dariyar take yi, Ummi kuwa ta shaƙa sai ƙwafa take yi. Ummin yara, ke da mutuniyarki kuma yau? Abbu, wai dan na ce farin tsoho shi ne fa wannan da kika maƙalƙale ne farin tsoho rasai. Ummin ta tare ta, ai kuwa daga Shukura har Abban da Wasila suka kwashe da dariya suna ƙyaƙyatawa. Sai ta miƙe ta bar musu ɗakin. Sai da suka tsagaita sannan mahaifin nasu ya dubi yaran. Ɗakin mahaifiyar tasu ya nuna musu da hannu. Shukura na noƙe kai tana taɓe baki, Wasila kuwa sai ta mirgina kai kamar marayan ɗata tare da haɗe hannaye biyu. Sai dai yadda Abban nasu ya sa suka ƙara kwashewa da dariya. Sai ka ce wani yaro.
Daga ƙarshe dai suka ɗunguma zuwa ɗakin baki ɗayansu. A zaune suka same ta tana gyara takardu. Sai suka tsaya turus, kowa na shakkar matsawa kusa da ita. Wasila ce ta zaga ta baya ta ɗine wuyanta tare da saƙalo hannayenta duka biyun. Ai kuwa da hanzari Shukura ta zauna a gabanta tare da riƙe hannayenta duka biyun. Abu kuwa sai ya tankwashe ƙafa tare da kama kunnuwansa yana kashe mata ido. Gaba ɗaya sun dabaibaye ta, ta kasa motsi. Kowanne da irin motsin da yake wanda yake nuna masa nadamarsa, don haka sai ta sare, ba zan haƙura ba. Ta furta tana ƙunshe dariya. Wasila ta yi wani zillo, Ummi, Abu fa cewa ya yi in dai baki haƙura ba, sai ta ɗaura hannunta a kan bakinta tare da furta au, suɓul da baka. Dungure ta ta da hannu, me ya ce? Wai dama wannan ƙawar taki da ta liƙe masa ita ce. But ta buge bakinta. Ai kuwa suka kwashe da dariya, ita ma sai ta biye su tana dariya. Dan sai lokacin ta ankare da abin da ta yi, gaba ɗaya suka haɗa baki suna faɗin ta haƙura, ta haƙura. Shukura ce ta kama hannun 'yar uwarta. Sililiya, mu je mu ƙarasa haɗa kayan tafiyarmu. Fita suka suka bar iyayen nasu. Ya muskuta tare da ƙure ta da kallo. Anya za ni Sokoton nan kuwa Hadiza? Kwanaki 3 babu ke kusa da ni, akwai fa gyara. Ya ƙarasa yana langaɓe kai kamar ƙaramin yaro. Hannu ta sa ta kama kunnensa tare da murɗawa a wasan dare. Shi kuma har da wata 'yar ƙara irin da zafin nan. Love da zafi fa. Zare idanu ta tana kallon ƙofa wai kada yara su ji. Dariya ya yi tare da shafa kuncinta. Oya, kin iya cutata da kunya. Kin iya buge min bakin ɗiya don ta ce zan auro Wayis ko? Don ta ce zan auro Wayis ko? Duk sai suka saki dariya su duka biyun, haka suka kasance wajen cin abinci ma cike da farin ciki. Ba abin da suke sai hirar tafiyar su Shukura. Alhaji Abdulrahman asalinsa mutumin Sokoto ne, matarsa Hajiya Hadiza ita ma 'yar asalin garin ce. Aiki ne ya kawo shi Kano, yana koyarwa a BUK. Mutum ne mai rufin asiri. Bayan aikin gwamnati yana haɗawa da kasuwanci, lesuna da shaddodi. Daidai gwargwado ya tsaya wa yaransa kan tarbiyya, yaransa biyu, Shukura ita ce babba. Tana matakin level 1, tana karantar business admin. Sai Wasila mai bi mata, tana matakin ƙarshe a makarantar sakandare. Sun jima Allah bai ba su haihuwa ba, da haka suna ƙaunar yaransu sosai. Sai dai ƙaunar da suke musu bai dakusar da hoɓɓasar ɗora su kan kyakkyawar tarbiyya ba. Matarsa mace ce mai kirki ga kawaici da kunya, komai ɗayansu zai yi yakan yi shawara da ɗaya. Zamansu gwanin sha'awa, duk shekara sukan shirya tare da iyalansa a can garin Sokoto suke yin sallah su gaisa da 'yan uwa. Wannan karon ma suna shirye-shiryen tafiya ne ya sa su Shukura suke ta zumuɗi. Tun da ya rage saura kwana 2 tafiyar suke ta shiri. Sun yi soye-soye da dama na dangin kayan fulawa da sauran tsaraba. Washegari da sassafe suka ɗauki hanya cike da farin ciki. Suna tafe suna hira da mahaifinsu a hanya. Akwai fahimtar juna sosai tsakaninsu da iyayensu. Haka ko damuwarsu ba sa iya ɓoye musu. Gefen la'asar suka sauka, nan da nan 'yan uwa suka shiga hidima da su, musamman da suka kasance masu son jama'a, kowa nasu ne. Shukura da Wasila gidan Baba Magajiya suka sauka saboda ɗiyarta Asiya. Sosai suke mutunci da ita, kuma akwai shaƙuwa a tsakaninsu. Bayan gaishe-gaishe da hirar yaushe gamo, kowannensu ya miƙe yana neman huce gajiya. Washegari da su Shukura aka ɗauki azumi, ranar da za su zo ne dai suka ajiye saboda halin tafiya. Tare da Asiya suka shirya kayan buɗe baki, komai ya yi musu yadda suke buƙata. Ana gab da shan ruwa Asiya ta soma neman yaron da zai kai wa Yusuf kayan buɗe baki, amma ta rasa. Tilas ta sa hijabinta da zummar kai masa da kanta. Shukura ce ta yi zuruf ta bi ta, tare suka jera tana yi mata ƙorafin da ta zauna ba nisa za ta yi ba. Dariyar wasa ta saki tana faɗin, ko dai ba kya son in je in miki ƙwacen saurayi? Ai na ji Gwaggo ta ce kullum ke kike aika masa da buɗe baki. Dukan wasa ta kai mata, zuciyata na riga da na ba da riƙonta ga Ahmadina, shi kansa ya san da zamansa, taimako kawai nake yi. Dariya suka sa gaba ɗayansu, Shukura ta ce, yauwa Sisi, ni kuwa ina za mu kai ɗinkinmu? Mun zo da les da atamfa da kuma shadda wadda za mu yi anko mu uku har da ke. Ba ki da matsala, wajen tela za mu. Daidai lokacin suka ƙaraso bakin ƙofar shagon Yusuf. Samu suka yi yana alwala, sai da ya kammala suka gaisa. Asiya ta miƙa masa kayan buɗe baki. Karɓa ya yana zuba mata godiya da sa albarka.
Idanun Shukura kan ɗinkunan shagon tana yaba fikirar mai shagon. Baƙuwa muka yi ne? I, daga Kano suka zo. Za mu kawo maka ɗinkinsu anjima, a yi haƙuri mun zo a ƙurarren lokaci, baƙi ne. Sai lokacin Shukura ta sauke idanunta a kansa. Ɗas gabanta ya faɗi, wani irin kwarjini Yusuf ɗin ya mata. Mamaki take yi, zuƙeƙen saurayi haka ya ɓige a ɗinki. Lallai ba shi da girman kai. Da hanzari ya ɗauke kansa jin yadda zuciyarsa ta buga lokacin da suka haɗa ido. Ke baƙuwa, ba ki iya gaisuwa ba, a haka zan yi miki ziran layin ɗinkin? Firgigi ta ɗauke idanunta daga ƙaramin hoton Yusuf da yaransa da ta zuba wa ido, shi ma ya lura da kallon da take wa hoton. A ranta kuwa tana ƙisima ƙila ƙannensa ne ko ɗiyan yayyinsa. Sai ta ji Hausarsa ta ba ta dariya, ta kuma burge ta. Karon farko da ta ji daɗin Hausar Sakkwatawa domin ta maida su ababen tsokanarta, har faɗa suke yi da Asiya. Murmushi ta tana jin kunyar rashin gaishe shi da bata yi ba. A kunyace ta gaishe shi suka wuce. Raka su ya da idanu, wani irin yanayi na saukar masa. Suna tafe Shukura ta kasa haƙuri. Wai Asiya, wannan ne telan? Shi ne, me kika gani? Ba komai. Ta ba ta amsa a taƙaice, aka suka ƙarasa gida, bakinta ya mata nauyi. Akwai abubuwan da take son tambaya da yawa a kansa, amma kuma tana jin nauyin tambayar Asiyan domin dai ita dai mamaki take yi. Matashi kamar sa yana ɗinki kuma Asiya. Ta ƙara tabbatar mata da familin nasa babban family ne a garin Sokoto. Suna shiga gida suka yi alwala suka yi sallah, daga nan suka baje ana ta hidimar buɗe baki tare da hirar yaushe gamo. A haka aka kira sallar isha'i, matan suka bi jam'i, mazan kuwa suka wuce masallaci. Ƙarfe 9 daidai suna zaune a tsakar gida saboda zafin da suke ji sakamakon ɗan ɗagawar hadari. Hira suke a hankali wani yaro ya sallama. Assalamu alaikum, wai ga shi, in ji Yusuf. Amsawa Asma'u ta yaɗi da karɓar kwanukan fes da su a wanke. Murmushi dai tana yaba tsaftar Yusuf. Ba su taɓa ba shi abin buɗe baki ba ba tare da ya wanke kwanon ba. Sai yaron ya miƙo mata leda baƙa, ta karɓa tana mamaki. Kafin ta yi magana ya furta, ya ce don Allah kada a dawo da su, hijabai ne na Muhammad ne, babu yawa. Sai kuma Gwaggo. Kafin ta samu zarafin magana yaron ya fice, Gwaggo na ƙwalla kira ko ya juyo saboda ya gargaɗe shi. Wasila ce ta yi zuruf ta buɗe ledar, sai ga ɗinki daidai da autan Gwaggo, wato Muhammad Arif. Sai kuma hijabi dogo mai kyau da tsari sosai, abin da ya yi ya faranta ransu. Ko ba komai ka gaishe da mai gaishe ka ko da ba zai amsa ba. Haka suka ci gaba da hira wanda rabinta Gwaggo ta ɓige da ba ta labarin halin kirkin Yusuf da yi masa addu'ar samun mace ta gari, domin ta san komai da yake faruwa da shi kasancewar tana da 'yar alaƙa da Amne ta siye da siyarwa. Sosai Shukura ta tsame tana mamaki da al'ajabin irin rayuwar da yake yi da iyalansa. Iya tausayi ta tausaya masa. Ji ta yi gaba ɗaya hirar ta gundure ta. Ta rasa abin da yake mata daɗi. Jan Asiya ta yi suka koma ɗakinta. Wasila kuwa ta baje tana kakkaɓan halin Labiba. A wajen kwanciya dai Shukura kasa jurewa ta ta muskuta tana duban Asiya. Wallahi Asiya, sai na ji ina ƙaunar in ga matar mutumin nan haka kawai. Kallon mara wayo ta yi mata sai kuma ta gimtsa fuska. Uwar karambani, ki yi mata me? Ko ɗaya ba nan abin da zan yi mata, kawai so nake na ganta. Murmushi ta saki, kin yi sa'a, gobe Gwaggo za ta aike ni unguwarsu wajen surukarsa. Sai mu san dabarar da za mu yi mu shiga gidan. Lumshe idanu ta tana ƙiyasta Labiba a zuci da idanunta. Washegari da safe suka kammala duk wani aiki da ya danganci gyaran gidan. Shukura tsaf ta zage aka yi komai da ita. Duk yadda Asiya ta so ta huta ƙi ta yi, Wasila kuwa gado ta ɗare tana sharɓar barcinta. Misalin ƙarfe 11 suka karɓi aiken Gwaggo suka ɗauki hanya. Tafe suke suna hira, Asiya na ƙara nuna mata wasu wuraren tare da bayaninsu. 11:40 a falon Amna ta yi musu. Ba su wuce mintuna 10 ba suka yi abin da ya kai su suka fito. Tun da suka fito Shukura take bin Asiya da ido. Ta matsu ta ganta a gidan Labiba. Suna gab da shiga kwanarsu suka yi kicibis da shi ya fito hannunsa riƙe da kalifa. Da murmushi kan fuskarsa yake ƙarasowa wajensu. Asiya ta saki ajiyar zuciya domin gaba ɗaya kanta ya ɗaure. Tana tunanin yadda za su shiga gidansu. A mutunce suka gaisa, Shukura da take ƙoƙarin sunkuyar da kai ƙasa yake zolaya. Baƙuwa mai rowar gaisuwa. Duk suka yi dariya, ta miƙa hannu tana faɗin, "Fine boy, ina mamanka?" Babu jinkirtawa ya miƙa mata kalifan da ke ta zuba ƙamshi. Can ƙasan ransa yana gode wa Allah da ya masa wanka duk da kukan da yake domin ko sisi ba mai siyansa. Haka suka wayi safiyar. Idanunsa a kan Shukura da ya nace da kallonta.
Allah Asiya, yau dai sai kin shiga gidan iyalaina. Dariya ta ɗan yi kasancewar ya sha yi mata tayin hakan tana dojewa. Ba musu ya yi musu jagora suka rankaya suna taɓa hira shi da Asiya. Da sallama suka shiga, daidai lokacin ta fito banɗaki daga ita sai zani ɗaurin ƙirji. Kanta babu ɗankwali sai kitson da ya kasance rabi a kitse rabi a kwance. Ummi da ke zaune kan abin sallah ta nufo mahaifinta, ita ma tana ta zuba ƙamshi. Hannunta ya riƙe ya sauke idanunsa kan Labiba da take dubansa a yatsune. Lokaci ɗaya takaici da kunya suka yi masa rubdugu. Ya dube ta murya a tausashe, "Maman Ummi, baƙi ne da mu." Sai da ta mula tukuna ta tanka, "Na gan su." Daga haka ta sa kai ɗakinta. Asiya ta yi wa Labiba kallon kin gani ko? A sace ya kalle su, sai dai ganin babu sauyi kan fuskokinsu ya sa ya ɗan ji dama-dama. Jagora ya musu zuwa ɗakin nata duk da ba shi da kyan gani. Haka suka zauna a tsume babu wata mutuntawa. Ganin babu sarki sai Allah suka yi masa sallama suka wuce. Shukura dai ta ƙara tabbatar da maganar Asiya. Sai dai zuciyarta ba ta bar mamakin wautar Labiba ba. Cikin ƙanƙanin lokaci Yusuf da Shukura suka yi wata irin shaƙuwa, har ta kai yana bayyana mata matsalar da yake fuskanta da Labiba. Ko da yaushe takan nusar da shi yi mata uzuri tare da ƙarfafa masa gwiwa wajen ɓoye sirrin gidansa. Ta ɓangaren ta kuwa, tun dawowarsu Sokoto ta kasa gane yanayin da zuciyarta take ciki tsakanin ƙaunar Yusuf da kuma tausayinsa. Sukan ɗauki lokaci suna waya da shi, ko shi bai kira ta ba ita za ta kira shi. Haka Ummi yakan haɗa su a waya suna gaisawa. Duk lokacin da za su yi aike Sokoto kuwa, za ta tsarma wani abu ta ce da Asiya a kai wa Yusuf ya ba wa Ummi. Tun tana yi mata tsiya har ta sa mata ido. Shi ma a nasa ɓangaren gaba ɗaya ƙaunar Shukura da ɗabi'unta ya zagaye zuciyarsa, ya hana shi sakat, sai dai yana tunanin yadda zai wanye da Labiba. Ba ya waya da ita sai yana waje. Haka yakan gargaɗi Ummi kan faɗa wa mamanta tana waya da Anty Shu, kamar yadda take kiranta. Sosai ya mai da hankali kan sana'arsa, Allah Alhakim kuma ya sa masa albarka. Yana samu sosai domin har mashin irin na matasa ya siya. Ummi ya sauya mata makaranta zuwa ta kuɗi. Haka kuma ya buɗe santa yana yi wa yara training kan ɗinki tare da siyar da fom kan farashi mai rahusa. Nan da nan wajen ya karɓu sosai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.